Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 27 ga watan Shawwal shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Afrilun 2026 miladiya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce a shekarar 2027 da ke tafe da yake cika shekara 80 a duniya ita ce shekara ta ƙarshe da zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasa. Atiku ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise ya yi da shi, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da shugabannin jam'iyyar ADC da su haɗa kai domin kawar da mulkin APC a shekarar da ke tafe. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce a damunar bana jihohi 33 na ƙasar na cikin barazanar ambaliyar ruwan sama. Ministan albarkatun ruwa ne ya bayyana haka a Abuja yayin bayani kan hasashen ambaliyar a bana, wanda ya ce za ta shafi ƙananan hukumomi 226 na ƙasar. Mutane tara ake zargi sun rasa rayuwarsu yayin wani sabon hari da 'yan ta'adda suka kai a yankin Afali Edukwu da ke ƙaramar hukumar Apa ta jihar Benue. Lamarin ya faru a ranar Lahadi. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Taso Kula ya jajanta a madadin gwamnan, sai dai bai bayyana asarar rayukan da aka samu ba. 'Yan sanda a jihar Kano sun kama mutane biyu da ake zargi da aikata damfara ta hanyar fakewa da sunan aljanu ko tsofaffi. Kakakin 'yan sanda a jihar Abdullahi Kiyawa ne bayyana haka a wata sanarwa, ya ce sun kama waɗanda ake zargin ɗauke da layukan kiran waya daban-daban a wajen su. Jami'an tsaro a jihar Zamfara sun kama wata motar ƙirar gwab ɗauke da abubuwan fashewa 98 da kuɗi naira miliyan 13 da babura wanda ake shirin kaiwa 'yan bindiga a daji. An kama motar a hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau, wanda direban ya nufi ƙauyen Bindir da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar, sai dai bayan kama shi ya bayyana cewar yana shirin kaiwa masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba kayan. Baki ɗaya takaitattun labaran kina mutum kwa da kwa suna na Bukar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.